Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na Hannunka Mai Sanda na wannan mako, wanda yake zuwa muku a cikin shirin Barka da Safiya. Daga nan tashar Farin Wata sha kallo, tare da ni Shehu Muhammad Sani zan kasance da ku a wannan shirin. Kuma shirin Hannunka Mai Sanda, kamar yadda kuka sani, shiri ne da mukan duba batutuwa da suka shafi al'umma, kama da kan zamantakewa ko kuma mu'amala, inda muke ɗaukowa mu yi wato hannunka mai sanda game da wannan batu da muka ɗauko, inda muke gayyatar wato baƙi. A wannan mako ma wato ina tare da babban baƙon da zan kasance da shi, wato Injiniya Lawal Halilu Daura, wanda za mu tattauna wannan batu tare da shi. Barka da zuwa.
To, barkanmu da sake saduwa.
Na'am. To a batun da za mu duba kuma shine wato yawaitar yadda yara ƙanana suke yawo a tituna ko kuma a birane da sunan wato sana'a ko kuma nema, inda za ka ga ƙananun yara da bai kamata a ce suna wannan wato sana'a ta tsince-tsincen wasu abubuwa domin dai a rufa wa wato gida asiri, ko kuma ka gan su a tsakiyar titi ma tsakanin motoci suna wato irin goge-goge ko kuma wasu abubuwa dai da suke neman abin da za su rufa wa wato asiri. Injiniya Lawal Halilu Daura, ka ji batun da muka ɗauko.
Na'am. Wato Alhaji Saminu, idan ka tsaya ka duba ka gani, waɗannan abubuwa ba abubuwa ne sababbi ba yanzu, musamman a arewacin Najeriya. Da abubuwan nan suna nan a Lagos, sauran jihohi na kudancin Najeriya. So yanzu kuma sai suka ƙara yaɗuwa a arewacin Najeriya, musamman nan cikin babban birnin tarayya, inda muka fi ganin su kowane traffic ka tsaya. Na mun gan su a Kano ko ina, ga su nan gurin a Kaduna, kusan ko ina yanzu ya zama rampant. To abubuwan da ma babu su a arewacin Najeriya yawanci yara masu tsintar kwali, yara masu tsintar ƙarafuna, robobi, har ma wani bin za ka ga sun shiga cikin gidaje idan aka yi sakaci gida ba a rufe ba, ko kuma aka ji tsit a shiga a ɗauki tukunyoyi ko kuma dai wasu abubuwa na amfanin gidaje yau da kullum. Za mu tsaya mu fara dubawa na farko daga ina waɗannan matsalolin suke. Ka ga akwai wato sakaci daga ita wato gwamnati, akwai na shugabanni tun daga mai unguwa har zuwa wato sarki mai daraja ta ɗaya, akwai kuma su 'yan kasuwa tun daga 'yan kasuwa na cikin lunguna, wato ƙanana kenan, matasa, tsaka-tsakiya da kuma manya-manya. Duk da dai ba za mu ce ba sa ba da gudunmawa ba, amma sai mu tsaya mu duba. Amma wanda suka fi sakacin, suka fi ba da gudunmawa akan wannan, su ne iyaye. Don ba yanda za a yi ka saki ɗanka sakaka ya tafi. Da ake barin kowa ya tafi ya je abin da zai yi. To yanzu ko dabba kake da ita a cikin gidanka, ba ka barin ta haka kawai ta fita ba tare da ka san ina take ba minti 2 uku sai ka ta kai ina kyallen nan take ko kuma ina ragon nan yake, sai an je an nemo saboda muhimmancin shi bare ɗan adam. To iyayen sai saboda sakaci sai su bar ɗiyansu tun da safe yaro zai fita, ba a damu da makarantarsa ta boko ba, ba a damu da makarantarsa ta Arabic ba, da kuma sauran al'amura na yau da kullum wanda zai tsaya ya koya a cikin gida ya yi domin gobe ya taimaki iyayen, ya taimaki al'umma wannan generation ɗin gabaki ɗaya inda yake. Sai aka bar komai, an bar mu komai saboda ana ɗora abin akan yau da kullum babu, ana ɗora kullum akan gwamnati ba ta yi komai ba. To iyaye fa sai sun tsaya sun jajirce saboda ba mu san me gobe za ta haifa ba. Idan har yau ɗa zai tashi daga hannun ubansa bai san inda ya tafi ba, makarantar boko tun da safe ko ka tura shi safen lokacin da zai tafi baka ba sa abin da zai ci ba, da kuma sauran dai abubuwa na yau da kullum. Dole ya koma bakin titi in ya ga wani yana yi ya yi, ko kuma ya je ya ƙirƙiro wani abu wanda zai ba shi kuɗi ta kowace hanya. Ga su nan gurin mun gani da yawa, wasu ma ɓarayi, wasu ma masu son sanin sirrin shiga wani guri domin a je a yi wata ta'asa ko a yi wata ɓarna, za ka ga ana amfani da su. Yanzu misali a nan cikin babban birnin tarayya, idan ka zo nan Utako, in ka shiga nan cikin Gwarinpa, da ka tsaya da mota traffic ya tsaida ka ɗan sakan 30 ɗin nan ko sakan 60, za ka ga yara sun zo da roba a hannunsu suna fesa maka a cikin gilashi domin su wanke maka. Ka ga na farko akwai rashin kula daga iyaye, sannan ita kuma gwamnati akwai rashin sa ido sosai akan irin waɗannan. Idan aka kama su a kira iyayen a ɗan ba su tallafi wanda me yasa suka zo suka yi wannan abu. Sai kuma al'ummar unguwa su ma sai su tsaya su taimaka ma wanda baya da shi. Yawanci idan ka duba duk waɗannan abubuwan ɗiyan marasa ƙarfi ne, wasu ma marayu ne, ba su da wanda zai taimaka musu. Wasu kuma a cikin wannan abin da suke yi za su riƙe abin da za su zo su ciyar da kansu a wannan rana in sun fita, har su riƙo wani abu da za su taimaka ma iyayensu da shi. To ka ga yara ne wanda muke da su masu zuciyar yi a cikinsu, ba za mu ce duka lalatattu ne ba, amma a cikin 100 kashi 60 ko 70 gaskiyar magana babu tarbiyya mai kyau a cikinsu, ko babu ko an je an samo ɗin a zo a yi wani abu mai kyau.
Saboda inda in suka ɗauka suka kai irin ake saya, yawanci ba wurare ne masu kyau ba. Sannan waɗanda in suka samu wurin za su tattala su maida shi gida ƙalilan ne. Amma idan har za a zo a zauna da shugabanni, za a zo a zauna da 'yan kasuwa, za a zo a zauna da kuma iyaye, a zo a zauna a ɗaure wannan matsalolin da suke tasowa, duba da matsalolin da suka faru a Maiduguri, ɓangaren da aka yi amfani da yara ƙanana, kaga yaro ɗan ƙarami sun ja shi, sun koya mai training, suna ba shi abinci kawai, har su riƙa ba shi wani abu domin a koya mai yadda zai je ya kai hari, wani a ɗaura mai bom a jikinsa, wani a je a dinga yin wasu abubuwa tattare da su. Yara ƙanana mun ga yadda suke buɗe manyan bindigogi wanda suke aje a yi wasu abubuwa da su. To abun nan kullum dai ya jima yana faruwa, amma ya kamata a ce ita gwamnati ta sa ido, ta kuma tsaya ta jajirce. Baya bayan nan na ga mai girma gwamnan Kano yadda ya ga wasu yara kwance a bakin titi, ya tsaya ya sa aka tafi da su aka kira iyayensu. Iyayen ba su ma san inda suke ba, ya sa aka ba su tallafi na ci gaba da karatunsu, ya ɗauki nauyi, iyayen kuma aka taimaka musu da abin da za su riƙe kansu su kuma ƙara riƙe yara.
Idan aka ci gaba da tafiya haka, Injiniya Lawal, duba ga matsaloli na wato wasu ma 'yan gudun hijira ne, ba su da iyaye, wasu kamar yadda ka faɗa marayu ne, kuma a kullum ana cewa yara manyan gobe, wanda kuma kamar yadda ka lissafo abubuwa da yawa suna faruwa game da wannan fita da suke ko barin su sakaka, musamman 'ya'ya mata da maza ma. Wani za ka ga an samu an ɓata ƙaramin yaro, ƙaramar yarinya, wasu ma yaran za ka ga cewa ana sayar da kayan maye ta hannunsu, ana amfani da su kamar yadda ka faɗa ta ƙunar baƙin wake. Wasu za ka ga ka faka mota ya zo ya jingina jikin motar ka, sanda zai tafi, ƙaramin yaro ne kana ganin ba wani abu ba ne, sai ka ga ya tafi maka da wani abu ko wani abu na jikin mota ya ɓalle ya tafi da shi, wanda wasu ma har suna kai ga ma sun iya buɗe cikin mota an koya musu wannan abu su ɗauki abin da za su ɗauka ko kuma wani abu makamancin haka.
Na.
Wane irin al'umma za a haifar idan aka tafi a haka ba a ɗauki wato mataki game da irin yaran da suke girma a titi?
Baya ne ba mu taimaki kanmu ba. Mu matasa yanzu da muke tasowa, matasan masu kuɗi da suke tasowa, gwamnati kai hatta ita kanta kan gwamnati nan gaba kaɗan idan ba a tarairayi wannan abun ba, to za a zo a koma wato su za su dawo su addabi mutane. Kamar yadda muke fama da rashin tsaro musamman a arewacin Najeriya, rashin aikin yi ba ƙaramin masifa ba ce ga yara, musamman yaran da suke tasowa yanzu. Akwai yaro ɗan ƙasa da shekara 15 da za ka isko shi yana irin wa'innan abubuwan. Kuma akwai wa'inda ake ɗauka a ba su kuɗi a je suna can cikin dazuzzuka, suna can cikin gidaje, ana koya musu abubuwa na baɗala, wanda gobe idan aka dawo su ne za su zo su haifa mana ɗa mara ido. Da haka ya zama dole wajibi musamman malamai ma su ma su dawo kan mumbari, a dawo a tsaya a sanar da al'umma gaskiya. Harkoki na matasa idan ba a tsaya aka riƙe shi ba, lokacin da suka lalace suka gurɓace, to gaba ɗaya generation, wato zamanin da za mu shiga, zai lalace. Duk mai shi idan bai taimaki wani ba ko kuma yake da hanyar ba da shawara, ko da shawara shi bai yi ba, wallahi tallahi gaban mu za mu samu matsala. A yau yau ɗin nan na ɗauki yara sun kai kusan guda biyar na kai su wurin sana'a. Baya bayan nan akwai yaran da na kai wurin sana'a, na danƙa shi ga wani, bai kwana uku huɗu ya fito ba, in koma in je in ji yaya yana zuwa aikin ba baya zuwa. Da na yi magana da mahaifiyarsa, me yasa sai ke rabu da shi, gara ya je ya riƙa tsinto kwalaye da robobi wannan yana saidawa, a haka zai samu 300, 400, 500, zai riƙe kanshi. Kuma ita tana da sana'ar da take yi, ba ɗana ba ne, ɗan maƙwabci ne kawai na gani. Da haka ya zama dole a unguwanni, shugabanni, iyayen karan kansu su tsaya su ba da gudunmawa sosai a kan wannan zamanin da muke ciki yanzu muke gani da kuma abubuwan da suka faru da mu suke kuma kan faruwa da mu, to mu ɗinke goben mu, yara manyan gobe. Idan har ba a gyara ba, to abu ba zai mana kyau ba.
To madalla, da fatan dukkan waɗanda abin ya shafa, dukkan ɓangarorin da ka lissafo, za mu iya mai yiwuwa wajen ganin mun kau da wannan musiba take faruwa tsakanin al'umma. Muna godiya Injiniya Lawal Halil Daura, da fatan in muka sake miƙa maka goron gayyata za ka dawo.
Alhamdulillah. Insha Allah ta'ala.
Na'am, to masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wato Hannunka Mai Sanda na wannan mako wanda ke zuwa muku a cikin shirin Barka da Safiya. Ci gaba da kasancewa da tashar Farin Wata Sha Kallo tare da ni Shehu Muhammad Saminu muke muku wato fatan alheri. Ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.